Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina Mamar suka. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya nemi da su haɗa kai da masu ruwa da tsaki na 'yan kasuwa domin ci gaban Najeriya. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta yi da kamfanin jirgi na Air Max domin sama maniyyata sauƙi. Aikin da gwamnatin tarayya ta fara na haƙo man a rijiyar Kolmani ya tsaya cak. 'Yan bindiga sun saki mutane 51 tare da kashe mutane 5 daga cikin mutane 61 da aka sace a Kaduna bayan biyan kuɗin fansa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Juma'a 26 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 5 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya roƙi masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci a Najeriya da su zo su haɗa kai domin kawo ci gaba mai ɗorewa a ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya yi wannan kira ne a yammacin ranar Alhamis yayin wani buɗe baki da ya shirya wa 'yan kasuwar Najeriya a fadarsa da ke Abuja. Ya ce ba shi da wani dalilin kasa kawo ci gaba a Najeriya domin shi ya riƙa yawo yana neman shugabancin Najeriya, don haka babu wani dalili da zai sa yanzu ya ce ya kasa. A cewarsa, ya so a ce ya gana da su tun kafin lokacin saboda suna da matuƙar muhimmanci a tafiyar gwamnatinsa. Tinubu ya ce a lokacin da ya je ziyarar aiki birnin New York na ƙasar Amurka yayin taron hada-hadar hannun jari a shekarar 2023, ya bayyana wa mahalarta taron cewa za su ɗauki Najeriya a matsayin babbar ƙasa. A nasa jawabin, Mr. Tony Elemole, shugaban kamfanin Heirs Holdings, ya tabbatarwa da shugaban ƙasar cewa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu zaman kansu OPS a Najeriya suna tare da shi kuma za su ci gaba da mara masa baya don samar da ci gaba. A nan kuma, ƙungiyar dattawan Arewa NEF ta nuna rashin jin daɗinta kan matakin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta ɗauka na ƙara kuɗin wutar lantarki. Ƙungiyar ta bayyana ƙarin a matsayin rashin dacewa da kuma mutunta walwala da jin daɗin al'ummar Najeriya. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya fitar, ƙungiyar ta ce ƙarin zai haifar da mummunan tasiri ga tattalin arzikin al'ummar ƙasar nan. Sabon tsarin biyan kuɗin wutar lantarki na sa'o'i 24 a kowace rana zai tashi daga naira 5,400 zuwa naira 162,000, wanda kuma a shekara kuɗin zai iya kamawa naira miliyan 1,971. Waɗannan maƙudan kuɗaɗe 'yan Najeriya ba za su iya biya ba saboda mutane na fama da matsalar tattalin arziki da kuma ƙoƙarin samun biyan buƙata. Ƙungiyar ta ce lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su tashi domin bin ba'asin yadda shugabannin ke mulkar su. Idan ba a manta ba, a ranar Talata ne kamfanin rarraba wutar lantarki NERC ya sanar da ƙarin wutar lantarki. Sai dai kamfanin ya ce ƙarin zai shafi rukunin mutanen da ke samun wutar aƙalla sa'o'i 24 ne a rana ne kaɗai. Hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta ƙulla da kamfanin Max Air da Air Peace domin jigilar alhazan shekarar 2024 zuwa ƙasar Saudiyya. Shugaban hukumar NAHCON Malam Jalal Arabi, wanda ya jagoranci rattaba hannun kan yarjejeniyoyin da aka kulla a Hajji House da ke Abuja a daren ranar Alhamis, ya buƙaci kamfanonin jiragen saman da su nuna bajintar su ta hanyar samar da abubuwa masu inganci ga alhazan Najeriya. Arabi ya kuma jaddada buƙatar kamfanonin jiragen da su ɗauki tsaro da kare lafiyar maniyyatan da muhimmanci. Ya ce ana tsammanin abubuwa masu yawa daga masu jigilar, yana mai tunatar da cewa kar su manta sai da aka tsaurara tantancewa kafin su tsallake buƙatun su a cikin jerin kamfanonin da suka nemi a ba su jigilar mahajjatan. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku kan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta sallah Nabilisi Bako MFR. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine wato Matashiya TV, tare da shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubi shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba kyakkyawar zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawar zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu, muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai, da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To madalla, barkanmu da dawowa. Aikin haƙo man fetur da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar watanni 16 da suka wuce a garin Kalmoni da ke jihar Bauchi ya tsaya cak. Mazauna garin sun bayyana cewa tuni suka ga ana kwashe kayayyakin aikin zuwa wasu wurare daban-daban. A watan Nuwamban shekarar 2022 ne, a kusan ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamfanin NNPCL ya fara shirin haƙo ɗanyen man fetur a rijiyoyi biyu da ke garin Kalmoni, wanda ke a tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Haka kuma an ƙiyasta cewa man da ke a shimfiɗe a rijiyoyin ya kai fiye da ganga biliyan 1, ana kuma sa ran za a iya ci gaba da haƙar man har zuwa shekarar 2060. Masana sun kuma ƙiyasta za a iya samun nasarar haƙar gangar ɗanyen mai 50,000 a kullum in aka fara aiki gadan-gadan. Amma kuma wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa an dakatar da aikin haƙar man ne jim kaɗan bayan da shugaban ƙasa ya ƙaddamar da aikin, har zuwa yanzu babu wani abin a zo a gani da aka yi a wurin. Wata gobara ta ƙone wasu sassa na shahararriyar kasuwar Gamboru da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Bayanai sun ce gobarar dai ta tashi ne a ɓangaren 'yan katako da ke cikin kasuwar, inda ake sayar da itace da kayan kafinta. Wani ganau da ke wurin ya ce zuwa yanzu ba za a iya tantance ɓarnar da gobarar ta yi ba, amma an shawo kan lamarin. Ya ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 9:50 na dare, inda shaguna da dama suka ƙone a lokacin da jami'an kashe gobara suka isa cikinta 'yan mintuna. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ɗaukar matakin gaggawa ya taimaka wajen kashe gobarar. A bara ma kasuwar Gamboru dai ta sami irin wannan bala'in na tashin gobara. Har ya zuwa kammala wannan labarin ba iya tantance musabbabin faruwar gobarar ba, kana ba a kai ga ƙididdige ɓarnar da ta yi ba. Wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da mutane 61 a ƙauyen Buda Hausa da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna makonni 3 da suka gabata sun kashe biyar daga cikin waɗanda suka sace. Mutane 51 da aka sako an rawaito cewa sun shaƙi iskar 'yanci ne a ranar Talata bayan biyan kuɗin fansa da kuma tarin ƙwayoyi da babura da ɓarayin suka nema. 'Yan bindigar sun kuma ci gaba da tsare biyar daga cikin waɗanda suka sacen, a cewar su kuɗin fansar ya yi kaɗan, sai an ƙaro kafin su sako su. Wani jami'in 'yan banga a yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar wa manema labarai sakin nasu a ranar Alhamis, inda ya ce dukkan mutane biyar ɗin da aka kashe maza ne. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ya tabbatar da sakin mutanen, sai dai bai tabbatar da sauran biyar ɗin suna wajensu ba. Masu kallon mu, duka duka a nan labaran ya zo. A madadin wanda ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Suna na Amina Tarmamar suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.